Har lokacin da aka samu waɗannan ƙawaye ƙwaya huɗu, dama ummahatu na ɗariƙun sufaye su guda biyar ne. Na farko Ƙadiriyya, na biyu Rufa'iyya. Ƙadiriyya ɗariƙan Sheikh Abdul Qadir Jilani, ɗariƙan Ƙadiriyyan nan dai da kake jin labari.
Na'am.
Rufa'iyya ɗariƙan mai littafin Ishmawi, Ishmawi ɗin nan da kake ji, wanda ya wallafa Ishmawi ɗan ɗariƙan Rufa'iyya ne.
Ɗan ɗarika ne ma.
Ɗan ɗariƙan Rufa'iyya ne.
Na'am.
Wanda ya yi Ahalari ma ɗan ɗariƙa ne. Wanda ya yi Kawaki ma ɗan ɗariƙa ne. Wanda ya yi Misbahu Saliki ma ɗan ɗariƙa ne.
Na'am.
Wanda ya yi Ibn Rushdi ɗan ɗariƙa, Ibn Ashir ɗan ɗariƙa ne. Duk littattafan nan da wasu suke zuwa suke ci buguzum suna zazzara ido, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta, duk wani littafin da za a zo a karanta maka na waɗannan fikihun littattafan yan ɗarika ne, kuma kun zo kun gama mushirkantar da su, kun ce kafirai ne, mushrikai ne.
Wato Irin yawancin littattafan da 'yan izala ke karantowa duk na 'yan ɗarika ne ke.
So ina su? Ba su da littafi, wallahi ba su da littafi ko ɗaya, ba su da littafi in faɗa maka. Ba su da wani shahararren littafin da ya shahara wanda ake karanta shi na musulunci a duniya, ba su da shi.
Duk littattafan da suke karantawa duk na 'yan ɗarika ne.
Littattafan duk na 'yan ɗarika ne, littattafan sufaye ne.
Na'am.
Hatta ɗan Fodiyo da suka makale masa, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo, ɗan ɗarika ne. Idan baka iya larabci ba, yi gogulin da Hausa ko da Turanci, yanzu yanzu Google za ta faɗa maka. Amma
Google ta gaya maka shi Usman Dan Fodiyo ma ɗan ɗarika ne.
Ɗan ɗarika ne. Ƙaninsa Abdullahi Gwandu ɗan ɗariƙa ne. Ɗansa Muhammadu Bello wanda ya rubuta Al-Infaqul Maisur bi Tariki Biladi Tukurur ɗan ɗariƙa ne. A cikin Al-Infaqul Maisur ɗin ma ya kawo bayanin wurdan Ƙadiriyya da Shehu ɗan Fodiyo ya koya musu.
Na'am.
Amma yanzu ya ce maka dukka Ƙadirawa kaza ne, Tijjanawa kaza ne. Wanda kuma idan muka je muka bi salsalan tarihi, musuluncin ma da ya zo Afirka, to ‘yan ɗariƙa su suke da falala na farko wajen kawo musulunci Afirka. Wallahi, wallahi.
Wato wai da suka kawo musulunci Afirka ma 'yan ɗarika ne.
Ba shi dan ni ɗan ɗariƙa ba ne. Musuluncin ma ‘yan ɗariƙa ne suke da falalan kawo shi Afirka. Su ne.
Wa kenan?
Kuma kafin wani ya tallata jihadi jihadi, ‘yan ɗariƙa su suka fara ɗaga yatsa suka nuna wa turawan mulkin mallaka da suke zaluntar mutane. Al'umar wanda ake ce masa Umarul Muktar, wanda al-Musta'mirun ya yi ta yaƙi da turawan mulkin mallaka, Umar Muktar, wanda tarihin ɗan ɗariƙa ne.
Na'am. Umar Muktar. Na'am. Ah, Umar Muktar shi ma ɗan ɗarika ne.
Ɗan ɗariƙa ne.
Umar Muktar.
Ɗan ɗari da su faɗa maka ne, ai ba za su faɗa ba. Ba da su faɗa maka ba, wallahi ba za su faɗa maka ba.
Umar Muktar ne da aka kashe shi, da aka kashe shi Libya da su.
Sosai.
Ɗan ɗarika ne.
Sosai, sosai, sosai. Umar Muktar ɗan ɗariƙa ne. Shehu Umarul Futi ɗan ɗariƙa ne. Baban Shehu Ibrahim Inyas yana daga cikin wanda suka yi ta gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka. Kai kawo musuluncin ma Afirka tun daga zamanin Sayyidina Umar, kakansu Shehu Ibrahim Uqbatu ibn Nafi' yana Shehu Ibrahim Inyass namu jikan Uqbatu ibn Nafi' ne, haka wani kaulin yazo ya ce.
Sosai sosai. Mun sha wannan labari.
Uqbatu ibn Nafi' kuma shi ya kawo musulunci har Mali. Ya kawo musulunci, ya haɗu da Mansa Musa, ya yaɗa musulunci, suka karɓi musulunci ba tare da yaƙi ba, ba tare da komai ba. Ya auri ‘'yansa kamar yadda ya zo a wani ruwaya sunanta Bajja Manga, suka haifi suka hayayyafi ‘ya'ya Fulani, wanda har Shehu Usmanu Dan Fodiyo yana alfahari yana cewa su jikokin sahabin manzon Allah ne Uqbatu ibn Nafi, wa Uqbatu jaddun lil fulanina min Arab, inji Ibn Fodiyo. Amma ba za su taɓa faɗa maka ba. Haka da jiru su ce maka sunna, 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 kuma sunna sai su nuna maka sunnan tana yakan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙun su suka zo suka yada musulunci. Wallahi ba su tsoron Allah, mafi yawan su ba su tsoron Allah. Shi yasa da ka ga mutum sai ya gama wa'azinsa, ya gama da'awansa, ya gama kataurayensa. Allah ya ji kan Malam Ahmad Bamba.
Amin.
Ai idan ka ga mutum yana wani wargin, to ka bar shi, kuruciya ne yake damunsa. Amma duk wanda Tsufa kuma yayi karatu, to sai ya zo ya nuna maka lallai asalinsa ga daga yanda asalinsa yake.
Na'am, na'am, Sheikh Junaid.
Duk wanda ya suka zo suka kafarta 'yan ɗariƙun nan, suna muzurai, suna kai mutane wuta, a je a kira su, su faɗa mana iyayensu da kakanninsu, su kira nasabansu ƙwaya uku. Wallahi sai an je an samu kakanninsu 'yan ɗariƙa ne. Yaushe ƙungiyanka ta zo? Idan sai da ƙungiyanka da a yi musulunci, an daɗe ana kafirci kuwa. Kuma ƙungiyanka bata shige shekara 50 ba, kuma iyakan ƙungiyankan Najeriya, sai nan Nijar, sai Ghana, sai nan kusa kusa wasu garuruwa na Afirka. Kuma haka ake musulunci a duniya babu ƙungiyanka, kuma ka zo ka ce ƙungiyanka ita ce sunna. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. To a gurguje,
Na'am ya Maulana.
idan muka duba za mu ga wato kaman a istilahi na tasawuf, mu duba al-Imam al-Junayd, wato tafsirin da Imam al-Junayd yayi. Imam al-Junayd shine sayyidu ta'ifa. Zan zo na yi mana bayani kan silsilan yanda tasawuf ya taso ya jujjuya tun daga kan karni na farko, karni na biyu, har aka je zuwa ga Imam al-Junayd. Zan zo mana na yi mana wannan bayanin insha Allah. Imam al-Junayd da aka tambaye shi menene tasawuf, sai ya ce isti'malu kulli khuluqin saniyyin wa tarku khuluqin daniyyin. Isti'malu kulli khuluqin saniyyin, yin amfani da duk ɗabi'a mai kyau, wa tarku khuluqin daniyyin, da barin duk abin da ya saba wa manzon Allah.
Na'am.
Wannan shine tasawuf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu duba an-nusratun nabawiyya na Mustafa al-Madani, shafi na 22, za mu samu wannan bayani. An tambayi Abul Hasan Ash-Shadhili menene sufi, wane ne, meye tasawuf, sai ya ce tadribun nafsi ala al-ubudiyya wa radduha li ahkamir rububiyya. Mutum yayi training makansa akan yawan bautan Allah da kuma mayar da linzami da akalar ransa zuwa ga tsayuwa akan hukuncin Ubangiji. Duk abin da ya gani zai ce daga Ubangiji ne, kuma dai tsaya a gaban Ubangiji, in ji Abul Hasan Ash-Shadhili, wanda za mu samu wannan bayanin cikin littafin Nuru Tahqiq na Ahmad Saqar, shafi na 94.
Na'am.
Ibnu Ajiba yayi bayani, ɗaya ne daga cikin manya-manyan sufaye, ya ce ilimin tasawuf ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu suluki ila hadrati malikil muluk wa tasfiyatu al-bawatin min ar-raza'ili wa tahliyatuha bi anwa'il fada'ili, awwaluhu ilmun wa wastuhu amalun wa akhiruhu mawhibatun. Yace ilimi ne da ake sanin kaifiya na shiga wajen Allah da tafiya gurin Allah, tare da tsarkake baɗini daga dukkanin laifukan da za su nisanta mutum daga Allah, da kuma yin ado wa zahiri da dukkanin abubuwan da za su sadar da mutum da Allah. Farkon tasawuf ilimi ne, tsakiyansa aiki ne, ƙarshensa kuma kyauta ne daga Ubangiji. Shi yasa idan muka tafi za mu ji sufayen sun ce maka masu tafiya zuwa ga Ubangiji mutane biyu ne. Akwai qaumun wasalu ila Allah bi ta'ati Allah, akwai qaumun wasalu ila Allah bi karamati. Almajzubuna da as-salikun, kamar yadda Ibn Ata'illah Sakandari ya faɗi. Akwai wanda sun je gurin Allah ne sabila da yawan ibadarsu, akwai wanda kuma Allah ya zaɓe su ne sai ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka darajarsu, sai kawai ya kai su gurinsa ba tare da suna da yawan aiki ba.
Na'am.
Kawai Allah Ubangiji ya zaɓe su sabila da yana son su, ya saka su cikin al-muqarrabun. To har yanzu idan muka duba a wannan jawabin na Ibn Ajiba, za mu same shi cikin Mi'raju Tashawuf ila haqa'iqi tasawuf na Ibn Ajiba, shafi mujalladi shafi na 4.
Na'am.
Har yanzu a Sheikh Ahmad Zarruq, wanda yake da littafin Qawaidu Tasawuf, shahararren littafi ne na tasawuf, shi ma yayi bayani.
Wow. To jama'a da ke sauraron mu, muna tare da Sheikh Junaid. Ɗan TikTok da ba ku gani shi kuke jin murya, Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi kenan yake karantar da mu akan maganganun sufaye a mahangan musulunci. To Sheikh ya dawo. Bismillah Sheikh.
Na'am, akwai Sheikh Ahmad Zarruq. Wato Sheikh Ahmad Zarruq shine ya rubuta Qawaidu Tasawuf, yana da littattafai da yawa. Da aka tambaye shi akan tasawuf sai ya ce at-tasawufu ilmun qusida li islahi al-qulubi, ilmun qusida li islahi al-qulubi wa ifraduha lillahi amma siwahu subhanahu wa ta'ala.
Shi ilimin tasawuf an yi shi ne domin gyara zuciya da kuma kaɗaita zuciya ma Allah ta'ala. Dama na faɗa mana a wancan satin, tafiya zuwa ga Allah sairi sairi ne. To akwai sairi, zan zo na yi bayani akan sairi. Abin da ya sa waɗannan su ne awa'il, su ne shimfiɗi na karatun. Wannan wato wasu abu ne wanda labud da sai ɗalibin da yake bin mu a wannan karatun ya san su, shi yasa muke shimfiɗa su. Sanin tasawuf a mustala na menene ake nufi da tasawuf tun daga magabata yadda suka yi har zuwa yanzu, me ake nufi. Amma za mu zo mu yi bayani akan menene ake nufi da sairi a gurin sufaye, me ake nufi da zauki a gurin sufaye, me ake nufi da hal a gurin sufaye, me ake nufi da shatahu a gurin sufaye, me ake nufi da kamri kam sahau a gurin sufaye, me ake nufi da sukuru a gurin sufaye, me ake nufi da mahau a gurin sufaye, me ake nufi da fana'u da baqa'u da tajalliyat. Duk za mu zo mu yi bayani. Sai dai idan mutum ya yi karatun a hankali a hankali a hankali a hankali, ba mu so mu yi tsalle.
Na'am.
To idan muka duba, to za mu fara tambaya, yaushe tasawuf ya fara, yaushe aka fara tasawuf? To Abul Qasim Al-Qushairi ya faɗa mana cikin Ar-Risala, yace ilamu anna al-muslimina ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yatasamma afadiluhum fi asrihim bitasmiyati ilmin siwa suhbati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, لأنه ليس هناك أفضلية فوقها، فقيل لهم الصحابة.
Sallallahu alaihi wasallam.
ثم اختلفت الناس وتباينت المراتب، فقيل لخواص الناس ممن لهم شدة الإناية بعمر الدين الزهاد العباد. ثم ظهرت البدعة وحصل التداعي بين الفرق، فكل فريق ادعوا أن فيهم الزهاد، فانفرد خواص أهل السنة المراعون أنفسهم مع الله الحافظون قلوبهم عن طوارق الغفلة باسم التصوف، واشتهر هذا الاسم لهؤلاء قبل 200 من الهجرة. Wannan jawabi ne na wato Imam al-Qushairi, wanda ina tsammanin Haji Khalifa ya kawo shi cikin Kashfuz Zunun a mujalladi na 1 shafi na 414, yace al-Imam al-Qushairi yace ku sani shi sufanci bayan manzon Allah ya zo. A zamanin manzon Allah ba a ambaci sahabbai, ba su ambaci kansu da wani suna ba baya ga sahabbai, sabila da ba wani suna mai daraja sama da sahaba, ba wani suna mai daraja sama da sahaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da akwai wani suna mai daraja sama da sahaba, da sun kira kansu da wannan suna din. Sai aka kira su sahabbai. Da aka samu saɓani, aka samu yaƙe-yaƙe, aka samu faɗace-faɗace, aka samu ƙungiyoyi, sai mutane suka rabu. Sai aka samu wasu suna kiran kansu da az-zuhadu, masu gudun duniya. To daga nan sai kowace ƙungiya sai suna ce su ma a cikin su akwai masu gudun duniya. To shikenan sai aka samu wasu jama'a da suke kira kansu suka ce mu ne sufiya. A wannan sufiya din ne aka samu waɗannan jama'a manya-manyan tabi'ai da tabi'ut tabi'ina wanda suka yi ta aiki, wanda duka suna intisabi. Al-Hasan al-Basri an ce sufi ne, ayyukansa duka na sufaye ne, maganganunsa da ahwal ɗinsa da abubuwa na ma'surat da aka samu daga gurinsa duka abubuwa ne da suke nuni akan sufaye, irin su Sufyanu Sauri, irin su Sa'id ibn Jubair tabi'i, wanda an ce shine ya fara rubutu akan tafsiri a wani ƙauli din, duka har dai zuwa kan Abu Hashim As-Sufi wanda zamu zo